Wai mecece Kwankwasiya? Kwankwasiya ka samu ka jefa na ƙasan ka ya samu, shine Kwankwasiya. Kwankwasiya ka ilimantar da wanda yake buƙatar ilimi. Kwankwasiya ka taimaki 'yan kasuwa su samu jari. Kwankwasiya ka taimaki marasa aikin yi su samu abin yi. Ita ce Kwankwasiya. Gabaki ɗaya idan ka ɗauko manufofin Kwankwasiya, wacce ce Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya siffanta da ita? Wacce ce a cikinsu? Kuma da ya ce 'yan Kwankwasiya duka original ɗin sun fita. Bari in buga maka misali. Yanzu ya buga misali ya ce saura guda uku.
Ya ce ko ba su fi guda
Ya ce ba su fi guda uku ba ko huɗu. Ya lissafa da mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na yanzu, mai girma Alhaji Umar Haruna Doguwa, ba shakka wannan ɗan Kwankwasiya ne. Sannan ya ce akwai ɗan majalisa mai wakiltar Gezawa, Honorable Isyaku Ali Danja, former speaker. Sannan ya ce akwai Lawan Husaini Dala. Wayannan duka 'yan Kwankwasiya ne. Ina ji na ƙarshen ya haɗa da Yusuf Babangida Dawo Dawo, wakilin ƙaramar hukumar Gwale, har ma ya ƙara jan numfashi a kansa yana cewa shi saboda tsabar Kwankwasiya ma Dawo Dawo ake ce masa. To bari in gaya wa Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi cewar shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Kuma da ya san original ɗin 'yan Kwankwasiya, da ya kamata kar ya gama hirarsa ba tare da ya sawo ni a cikin list ɗin original ɗin 'yan Kwankwasiya ba. Saboda idan da wanda ya kamata ya faɗa wa duniya cewar ina cikin original ɗin 'yan Kwankwasiya, to Rabi'u Suleiman Bichi shine farkon wanda ya fi kowa cancanta. Amma dama idan kana da ƙaho, al'umma suka ƙi kara su busa maka, to idan lokaci yayi ba laifi bane ba dan ka zo ka busa da kankin kanka.
To amma Malam Ali, misali tun da
Ya na ɗauko magana, ka bani in dire mana. Wannan magana ba ta buƙatar sai ka tambaye ni.
Kai ne ka ce bai taɓa yin Kwankwasiya ba misali. Wataƙila al'umma za su so su ji dalilai.
To yanzu ba maganar nake ba. Na ce zan gaya masa suwaye 'yan Kwankwasiya. A ciki za ka ji kuma ta yadda aka yi na ce maka bai taɓa yin Kwankwasiyar ba. Kuma na ce bari na fara da kaina. Idan ana maganar 'yan Kwankwasiya, mu ne original ɗin 'yan Kwankwasiya, kuma bai kamata Rabi'u Suleiman Bichi ya lissafa original ɗin 'yan Kwankwasiya ya tashi bai sa sunana a ciki ba. Domin me? 1999 Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi bai zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba a matsayin gwamnan jihar Kano. Bayan an yi zaɓe an gama, aka ɗauko shi aka yi mai MD na Kasefa. Da sunan Rabi'u a Bichi gaba ɗaya ya koma MD. Idan ka je Bichi ka ce MD, kawai da Rabi'u kake. Daga nan Aminu Dabo ya tafi Port Authority, aka ɗauki Rabi'u Suleiman Bichi aka yi mai kwamishinan ƙasa. Bayan an yi nan aka tura shi Abuja, Aban, ya je MD a nan ma. Bayan an gama wannan gaba ɗaya daga 2003 zuwa 2011 da gwamnati ta dawo, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi bai yi azumi ba a Kwankwasiya. Domin an san irin harkar arzikin da aka tura su suka je Jigawa suka yi a wannan rintsin ma. Bayan an yi wannan ya tsaya takarar sanata a Bichi, aka yi zaɓen fidda gwani na takarar sanata tsakaninsa da Bello Hayatu Gwarzo. A garinsa Bello Hayatu Gwarzo ya kada shi zaɓe a 2011. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda ƙaunar da yake wa Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, ana kafa gwamnati ya ce shine sakataren gwamnatinsa. Shine sakataren gwamnatinsa. A tarihin jihar Kano ba a taɓa sakataren gwamnati mai 'yanci, mai ƙarfi, mai amo irin Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ba tun da aka ba wa Kano jiha. Har a yanzu da za ka shiga rediyo ka ce SSG kai shiru, abin da zai fara zuwa kwakwalan masu sauraron ka 'yan al'ummar jihar Kano shine da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi kake. Ba za a taɓa kawowa ma da Usman Alhaji kake ba da yake kan kujerar SSG na yanzu. Saboda me? Tun da ake ba da dama, ba wani mutum da ya ba wa na ƙasansa dama ya ba su 'yanci, musamman ofis ɗin sakataren gwamnati a zamanin Rabi'u Suleiman Bichi, irin damar da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar. Kowa ya san an yi haka. A lokacin da mutane da yawa suka shigo gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba su da gida har a ƙauyensu. Ballantana a birnin Kano, ballantana a yi maganar Abuja. Aka taho, aka taho 2015 Ganduje ya wuce. Aka dubi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ce shi ya zo ya ci gaba da zama a matsayin sakataren gwamnati. Wannan yana nan a cikin tarihi. To amma ya ce Kwankwasiya ce ta sauka daga gwadaban da aka ɗora ta, shi yasa suka batta. Me gwadaban da aka ɗora Kwankwasiya? Taimakon marashi, Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗu da wasu mutane da ba su da gidajen kansu, ta sanadinsa suka yi gidajen kansu har suka yi kadarori. Idan kuma ba daidai ba ne abin da na faɗa, mutane su zo su musa, za mu zo mu fara kiran suna.
Waɗanda aka yi
Wanda aka yi wa sanda mai girma Kwankwaso ya zama gwamna daga 1999 ba su da gidan kansu duk duniyan nan.
Amma dai shi ai da gashinsa aka gan shi wataƙila.
Tsaya ka ji. To ai sai ya zo shi ya magana, kai ne shi? Shi ya magana ko ya turo mai magana da yawunsa ya yi. Mun san shafe-shafe, mun san tsufa, ba tarihin wanda ba mu sani ba. Tun ina ɗan shekara 7 in na ga abu na kalle shi a yau ɗin nan zuwa yau ban manta ba. Saboda haka kuma ka san shi ƙarami shi yake sanin babba, babba kasafa yake sanin ƙarami ba. Yanda ƙarami ya san babba a kaso 100, shi babban bai wa ƙaramin sanin ko kaso 10 ba. Saboda haka a ci gaba da cewar Kwankwasiyya ta sauka daga gwadaban da aka ɗora ta. Kwankwasiyya ce ta samu ɗalibai a Kano ba ma sa iya zuwa jami'a. Ta ce ga fom na JAMB kyauta. Har yanzu kuma bayan ba gwamnatin, yanzu maganar da nake maka ma an kuma ba da shela za a kuma tura wasu ƙasashen waje. To daga wani gwadaban ta sauka? Kwankwasiyya ce ta zo ta aurar da zawarawa a Kano. Daga wani gwadaban to ta sauka? Shin idan kuka ce Kwankwasiyya ba ta yarda da mutanen da suke shiga cikinta su kafa mata structure a cikin structure ba, burin su samu dama su yi abin da Ganduje ma bai ba na saɓani tsakani da Kwankwasiyya, to wannan za mu iya yarda da ku Kwankwasiyya this time around ta ce no. Da fatan ka fahimce ni.
To har yanzu Amala Ali baka yadda cewa Kwankwasiyar ta sauka daga layin da su Rabiu Suleiman Bichi injiniya suka ɗora ta akai ba misali.
Tsaya ka ji. To ai shine mai tsaya. Wani layin suka ai shi ka daina kama sunansa, bai taɓa yin Kwankwasiyya ba. Na gaya maka mu ne abincin mu ne 'yan Kwankwasiyya. Bari mu lissafa masa original 'yan Kwankwasiyya, amma zan fara da kaina kar a ce na yi son kai. Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi yana sakataren gwamnatin jihar Kano daga 2011 zuwa 2015. Ni Ali Bichi na je har ofis ɗinsa. Tun kafin gwamnatin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta hau, nake biyan naira 100,000 duk awa ɗaya na kare muhibbar Kwankwasiyya. Aka kafa gwamnati ban daina ba. Bayan an shekara ɗaya da wani abu kusan biyu, yana cikin mutum biyu da na je ofis ɗinsu saboda wani dalilai. Dalilin farko, kar mutum a gama gwamnati ya ce ai baka taɓa zuwa ba ne. Da ka zo da an maka, ina sana na je. A lokacin ba wai na je ba ne ba dole sai an min abin da na je nema. Na ce masa, mai girma SSG, tun kafin a kafa gwamnati ni nake biyan kuɗi a rediyo ne program. Gashi yanzu an kafa gwamnati kusan shekara 2. Ni gudunmuwar da nake so ka bani shine slot na awa ɗaya duk sanda aka taɓa gwamnatin Kwankwasiyya, tunda yanzu da gwamnati, in je in hau slot ɗin nan kyauta ba sai na biya ba. Sai ya ce Freedom Radio kake so ko ina? Na ce masa ni ba ni da zaɓi, duk gidan rediyon da ka zaɓa nan zan je in yi. Ya ce to shi kenan, in ka tashi kai mun magana. Da na fita daga ofis ɗinsa, da wata rana aka shiga rediyo aka taɓa muhibbar gwamnatin Kwankwasiyya, da na kira shi a waya na yi mai miss call, na yi wajen kwana 3 ina kiransa, bai ɗaga wayata ba, bai kuma kirawo ni ba. Awar da bai taɓa sai min ba kenan har ya gama sakataren gwamnati. Amma saboda azabar kishin Kwankwasiyya irin nawa, babbar Kwankwasiyya ba, saboda wannan laifin da SSG ya min. Kana jin ɗaya? Aka zo ana raban bashi da ake ba 'yan kasuwa jari, ana ba 'yan kasuwa bashi na jari. Na ji a rediyo shine shugaban taro ƙarƙashin kwamishina Nuhu Ɗanbura. Na ce to ai mu ta kwana gidan sauƙi, tunda ni ɗan kasuwa ne, bari in je in nema.
Ga Bichi kuma ga Kwankwasiyya.
Yawwa, na tafi na shiga har ofis ɗinsa. Na ce masa ga abin da na ji an ya ce gaskiya ne an yi. To ni ma a matsayina na ɗan kasuwa ina da buƙata. Sai ya ce au kasuwanci kake? Na ce ƙwarai da gaske. Sai ya ce mun to shikenan, ga compliment card ɗinsa, in je in samu Ɗanburan, shine kwamishinan kasuwanci. Na ce to. Na fita daga ofis ɗin SSG na je ofis ɗin Ɗanburan. Ɗanburan bai saurare ni ba. Na kira shi a waya zan gaya masa, bai ɗauka ba. Na ƙara komawa washe gari Ɗanburan again, na gan shi amma bai saurare ni ba. Na kuma kiransa don in gaya mai ga yanda muka da Ɗanburan. SSG na lokacin Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi bai ɗauki wayata ba. Na ɗau waya na rubuta mai saƙo na karta kwana na tura masa, na ce ga yanda muka da Ɗanburan, idan kai da baka san an yi ba ka yi min reply akan wannan text ɗin. Rabi'u Suleiman Bichi har ya sauka daga SSG bai min reply wannan text ɗin ba. Amma fa wannan bata fusata ni na fita daga Kwankwasiyya ba. Kaga ko idan Rabi'u yana lissafin original 'yan Kwankwasiyya bai kamata ya lissafa babu ni ba. Shi yasa na gaya masa mu da muka rage mu ne ai original 'yan Kwankwasiyyar. Fake ɗin ne suke fita. Sannan ko maganar da i ta ɗan majalisar Gwale, Yanzu idan ɗan majalisar Gwale yana cikin original ɗin 'yan Kwankwasiya, yanzu a Gwale mutum nawa ne suka fi Dawo Dawo Kwankwasiya? Ba na ce baya ciki ba, amma mutum nawa na sani? Saboda Dawo Dawo, idan da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi yana da cikakken tarihin Kwankwasiya, da ma bai faɗi wannan labarin ba, domin na riga shi sanin Yusuf Babangida Dawo Dawo, kuma na fi shi saninsa.